Mutane na yawan maimaita tambaya akan wannan hukuncin namiji ya tsotsi al'auran matarsa ko mace ta tsotsi al'auran mijinta. Duk da kasancewar abu ne da za mu iya cewa akwai kunya mutum mai mutunci ya fito ya riƙa ambatan irin waɗannan kalamai kai tsaye, to amma kuma abu ne da ya yawaita akan harsunan mutane, suna yawan tambaya akai. Wataƙila wannan tambayar ta yawaita ne a wannan zamanin, musamman in muka duba cewa magabatanmu ba su san irin waɗannan tambayoyin ba, saboda muna cikin wani zamani da mutanenmu suka lalace wajen bibiyar wasu fina-finai na batsa a social media. Shi yasa irin waɗannan tambayoyin suka yi yawa. Saboda da jimawa wani malami na an taɓa masa tambaya akan irin wannan mas'ala ɗin. Abin da ya ba da amsa shine yana ɗaya daga cikin abu na kaico wanda ya samu wannan al'ummar shine sun zurfafa wajen kallon fina-finan batsa. Shi yasa da yawa daga cikin su idan sun kalli wani abu na batsa a fim suna ƙoƙari su ɗabbaka abin akan iyalansu. Har ma da wani da ya taɓa masa tambaya da jimawa cewar shin ya halatta mutum ya kunna fim ɗin batsa ya kalla shi da matarsa don su kwaikwayo yadda ake mu'amalar auratayya, inda malam ya bashi fatawa da cewa aikin tsinuwa ne. Kai ka yarda matarka ta kalli tsiraicin wani? Ta ya za a yi ka sa tsiraicin wani a gabanka, wani matarka ta riƙa kallon tsiraicin wani, kai kana kallon tsiraicin wata? To babu shakka ire-iren waɗannan fatawoyi ko waɗannan tambayoyi sun yawaita ne a wannan lokacin saboda mutanenmu sun yi nisa sosai wajen kallon irin waɗancan fina-finai. Dr. Mansur Isa Yelwa ya ba da fatawa game da wannan matsala, a inda ya gina fatawarsa akan wata fatawa da malamai magabata suka ba da, shine sun yi ijma'i akan cewa mazi najasa ne. A bambance tsakanin mani da mazi. Mani ruwa ne mai kauri da yake fita yayin saduwa galibi da dai yayin wasanni da lokacin da sha'awa ta yi ƙarfi, duka mani yana iya fita. Ruwa ne mai kauri, ya fi kama da majina. Maziyi ruwa ne mai yauƙi wanda yake ba mai kauri ba, kalarsa kalar ruwa ne, shi kuma mani kalarsa kalar madara ne. Maziyi ya fi kama da yawun da yake fitowa daga bakin yaro wanda yake fara yin haƙori. To malamai sun haɗa kan cewa mazi najasa ne, sai dai najasa ɗin kala uku ce. Akwai najasa wacce take babba, akwai tsaka-tsaki, akwai ƙarama. Najasa mughallaza, najasa khafifa, najasa mutawassita. Mafi girman najasa ita ce najasar bakin kare, najasa tsaka-tsakiya ita ce najasar da aka ce a wanke da ruwa sau ɗaya, irin su bayan gida su fitsari. Najasa mai sauƙi shine mazi da kuma fitsarin jarirai, kamar yaro wanda bai fara cin abinci ba, da kuma mace wacce take ta fara ko bata fara ba, jaririya, dukansu najasa su mai sauƙi ce, an ce a yi faruwa ne. To mazi yana cikin najasa wacce take karama. Malamai sun ittifaqi akan cewa mazi najasa ne, amma ba babbar najasa ba. Akan wannan ya gina fatawarsa da cewa mutum ya tsotsi al'auran mace, kowa riga ya san cewa yayin wasanni mazi yakan fito. To lokacin da mutum ke tsotsar al'auran matarsa ko mace take tsotsar al'auran mijinta, idan mazi ya zo yaya kenan? Duka dai bari mu ji me malam ya faɗa a cikin wannan fatawa, domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Wannan abin da muka faɗa na cewa malamai sun yi ijma'i cewa mazi najasa ne, to ai zai jawo wata matsala. Ita ce matsalar da malamai ke tattaunawa a kanta cewa shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu, ko su sa bakinsu su sumbata, ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'aurar junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta. Wanda kuma maziyi na ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukunna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda huɗu duka shine cewa ba haramun ba ne. Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ce matan ku gonakinku ne, ku zo gonakinku ta inda kuka so. Malamai suka ce tunda Allah ya idlaqin bayar da izini wa namiji ya je wa matarsa ta inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, to suka ce ba yanda za ka yi ka halatta masa ya je gare ta da al'aurarsa kuma wani gaba a jikinsa kuma ka ce shi kuma ba zai taba ba. Saboda in aka halatta da al'aurarsa to amin babu aula abin da bai kai al'aura ba kuma muni. Ina fata an gane wannan. Sannan kuma suka ce ba a haramta wa mutum wani abu Akan maganar jin daɗi da iyalinsa sai kana da aya ko hadisi, tunda wannan ayar ta game ta ce anna shi'tum. To duk abin da zaka ce haram sai abin da hadisi ko aya ya zo da shi. Abin da hadisi da aya suka zo da shi kuwa shine haramta dubura, an fahimta, da kuma abin da dai sai nassi ya zo da shi. Haka tunda nassi bai zo da wani abu irin wannan ba, dole sai ka bar shi yabqa ala umumihi, an gane ko, wa huwal jawaz. Ga misali, Ibnu Abidin a cikin littafin Saraddul Muhtar, ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai ne na mazhabar Hanafiya, ya ce sa'ala Abu Yusuf Aba Hanifa anir rajuli yamassu farja imra'atihi wa hiya tamassu farjahu liyataharraka alaiha, hal tara bidhalika ba'san? An tambayi Imamu Abu Hanifa cewa mutum ya taɓa al'auran matarsa ko da menene, ko ita ta taɓa al'auran mijinta ko da menene, saboda su motsa juna ko su motsa sha'awar juna, shin wannan akwai laifi? Al'imam Abu Hanifa ya ce la, babu laifi, wa arju an ya'zuma al'ajr, ina fata ma hakan ya zama zai ƙara musu lada ne. Daga cikin malaman mazhaban Malikiya, al'imam Ibn al-Arabi al-Maliki mai tafsirin na Ahkamul Qur'an, a ƙarƙashin tafsirinsa a cikin Suratul Nur, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, da ya kawo masail ɗin da suke ƙarƙashin wannan aya, sai ya kawo batun cewa shin ya halatta wato mutum ya taɓa al'auran matarsa ko ita ta taɓa, ko da hannu ko da harshe ko da wani abu. Sai kawo maganar al'imamu Malik ibn Anas a cikin Almudawwana, ya kawo maganar Ibn al-Qasim da ya riwaito a cikin Mudawwanan, kuma ya ce an tambayi Imamu Malik akan wannan, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi yin hakan. Al-Imamu Asbagh cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik ya ce ya juzu lahu an yalhasahu bi lisanihi, ya halatta a gare shi ya yi amfani da harshensa akan farjin matarsa, ko ita ta yi amfani da bakinta akan al'auran mijinta. Don haka shi yasa ma aka tambayi al-Imamu Asbagh, aka ce masa inna qauman yadhkuruna karahatahu, waɗansu an tambaye sun ce makaruhi ne, ba kyau. Sai ce man karihahu inna ma karihahu bi tibbi la bil ilm. Ce duk wanda ya ce ba kyau, ya ce ba kyau ne ya yi la'akari da ɓangaren likitanci, ta yiwu ya ji an ce akwai abin da zai cutar, to wannan kan akwai abin da zai cutar sai ka ce eh haramun ne cutarwa, amma in dai ta fuskan ilimi ne na addini baka da dalilin da zai saka haramta. Wala ba'sa bihi wa laysa bi makruh, ya ce babu laifi kuma ba makaruhi ba ne. Fa'ida ta bakwai, tunda an ce ya halatta, to amma fa kar ku manta da batun cewa maziyi kuma najasa ne. Haka duk wanda ya ce sai ya yi baya jin kyama, to ba za ka haramta masa ba, amma za ka hana shi mu'amala da najasa. Haka idan maziyi ya fita bai halatta ba mutum ya sa bakinsa. Idan maziyi ya fita wa namiji bai halatta ba mace ta sa bakinta, ballantana ma ta haɗiye maziyin. Malamai ba su haramta mani ya shiga baki ba, amma sun haramta maziyi ya shiga baki saboda shi maziyi najasa ne. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da aka tambaye shi akan wannan ya ce fa innana la naqta'u bi tahrimi massil a'dha, ya ce mu ba za mu iya yanke hukunci cewa ya haramta wato yin amfani da harshe ko tsotson al'aura ba tsakanin miji da mata, malam tukhalitin najasatu riq, matuƙar mutum ba zai hada najasa da yawunsa ba, wa tadhhaba ila al, kuma har ya zama mutum ya haɗiye. Sai malam ya ce amma fa ya kamata ma mutum ya gane ba kowa ne zai wannan ba, wa inna lisanan yaqra'u alqur'ana la yaliqu bihi an yubashira najasa. Duk harshen da yake karanta alqur'ani To bai kamata kuma ya bar wannan harshen kuma ya taɓa najasa ba.
To ƴan uwa, kun dai ji fatawar malam. Gaba ɗaya fatawar malam tana ishara da cewa babu haramci idan mutum ya tsotsi al'auran matarsa ko mace ta tsotsi al'auran mijinta. To amma idan mazi ya riga ya zofa, mutum ya haɗi mazi, menene hukuncin wanda ya sha mazi a cikinsa? Mun riga mun san cewa addinin musulunci ya yi rangwame akan najasa ya kaɗan. Misali, fitsari ɗan kaɗan ya taɓa tufa, wannan babu komai. Najasa yar kaɗan wacce take ɗigo ne ɗan ƙanƙanin, an yafiya a kai. Wallahu ta'ala alam. Amma babu shakka akwai nau'i na ƙazanta mutum ya riƙa tsotsar abin da magudana ce ta fitsari, guri ne da najasa take fita, ka sa bakinka ka riƙa tsotsa. Musamman mutane sukan bambanta daga wannan zuwa wancan wajen tsafta, wani mai tsafta ne, wani kuma ƙazami ne. Baka san yaya mutum yake tsarki ba. Allah dai ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.